Sojojin sama sun yi nasarar ragargazar wasu 'yan ta'adda da yawansu ya kai aƙalla 95 a wani hari da suka kai a ƙauyukan Ragada da Warari. Tun da farko, bayanan sirri ne suka sanar da sojojin cewa an hango zugar 'yan ta'adda da babura aƙalla 108 a jihar Neja bayan sun taso daga jihar Zamfara. Mazauna yankin sun nuna farin ciki da godiya ga gwamnatin tarayya bisa ƙoƙarinta na kawo ƙarshen 'yan ta'adda a arewa maso yamma. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rundunar sojin sama ta Najeriya NAF ta samu nasarar hallaka aƙalla 'yan ta'adda 95 a wani hari da jami'anta suka kai jihar Neja. An kai sumaman ne ta sama yayin da 'yan ta'adda ke wucewa ta ƙauyukan Ragada da Warari da ke ƙaramar hukumar Rijau ta jihar Neja. Jaridar The Guardian ta wallafa cewa jiragen yaƙin na NAF sun tarfa 'yan ta'addan ne da misalin ƙarfe 3 na ranar Talata yayin da suke kan hanyarsu daga jihar Zamfara. Sojoji sun rugurguza 'yan ta'adda. 21 Century Chronicle ta wallafa cewa wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa 'yan bindigar na kan hanyarsu daga yankin Zamfara ne zuwa jihar Neja ta hanyar Kebbi. Binciken sirri da aka gudanar na nuna cewa 'yan ta'addan suna tafe ne da babura 108 tare da makamai masu hatsari, kuma sun nufi yankunan Warari da Rijau na jihar Neja. Wata majiya ta bayyana cewa jiragen yaƙin NAF sun kai musu hari a tsakanin ƙauyukan Ragada da Warari a cikin ƙaramar hukumar Rijau. Sojoji sun yi nasara kan 'yan ta'adda. Rahotanni sun tabbatar da cewa daga cikin 'yan ta'adda 108 da ke kan babura, babura 13 ne kacal suka tsere, sauran kuma an hallaka su a harin saman. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa mazauna ƙauyukan Makuku, Warari da Ragada da ke ƙaramar hukumar Rijau sun nuna farin ciki da godiyarsu ga gwamnatin tarayya bisa dagewar da take yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda da sauran miyagun laifuka a yankin arewa maso yamma. Majiyoyi daga fannin leƙen asiri sun tabbatar da sahihan bayanai da suka kai ga kai harin da ya yi sanadiyyar samun wannan babbar nasara.